Ummul mu'minina Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda. Ummul mu'minina take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, khamsun fawasiqun, dabbobi biyar fasikai ne. Akwai dabbobi biyar waɗanda suke 'yan ta'adda ne, fasikai ne. Yuqtalna fil harami, ana kashe su koda ko a cikin harami ne. Mun san a cikin harami an hana a kashe dabbobi ko? To ko cikin harami aka ga waɗannan dabbobin a kashe. Annabi ya ce alfa'aratu, na farko shine bera. Kun ga naman bera kenan haram ne. Ina mazauna karkara da ke shiga daji wajen kamun bera? To gashi Annabi ya ce alfa'aratu, bera haram ne. Bera ma ya fada cikin mai ya fita, manzo Allah ya ce a zubar da man ko? To balle shi beran ka ɗauke shi ka ci. Ya ma fada cikin wani abu, wannan abin yana lalata shi. To ina ga ka ɗauki beran ka ce shine za ka soya ko ka dafa ka ci. Kun ga nan ne ake samun da yawa daga cikin rashin lafiyoyi. Don haka bera haram ne. Wal aqrabu, da kunama. Alhamdulillah, muna Allah bai aza muna ciwon kwaɗai ba. Yana da wahala ka ga mai cin kunama, sai ka je wuraren ƙasar China da makamantansu, can za ka ga ana cin kunama. Mutum ya je ƙatuwar hotel ko restaurant, kaga ya biya kuɗi sun fi 30,000. Me za a kawo mishi? Kaji ya ce a kawo mishi soyayyen kunama ko romar kunama ko makamancin wannan. To Allah ya tsare mu. Walhudiya, da abin nan shahu, shi ma haram ne a ci shi. Shi kai ne yana ma da wasu hadisai waɗanda manzon Allah ya hana a ci dabbobi waɗanda suke masu tsuntsaye, waɗanda suke masu wannan bakin wanda suke kisa da shi ko? Kullu zi mikhlabin min at-tuyur, dukkanin masu wannan bakin, namanta sunan da ake mishi da Hausa mikhlab, wayanda suke sa bakinsu su faffasa dabba su ci. An gane wannan? So irin waɗannan su shahu ne, su maiki ko su ungulu kolo kenan ko, waɗanda za ka ga suna kashe wasu dabbobi, su sa baki su faffasa dabba. To kaga shahu yana ciki, ko mu ce shirwa. Mun san shirwa ko? Walhudiya, da shirwa. Walgurabu, da kuma hankaka. Ita ma hankaka haram ne a ci namanta. Wal kalbul aqur, da mahaukacin kare. Shi da ma dai kare haram ne, da mahaukaci da mai hankali ne. Yana da wani hadisi na daban. To wannan hadisi ya nuna cewa ba a cin kare, ba a cin a shirwa, ba a cin hankaka, ba a cin kunama, ko ba a cin bera ko?